Assalamu alaikum jama'an channel. Ko kun san cewa ana iya yanke bidiyo ta cikin application ɗin WhatsApp ba tare da ka yi amfani da application ɗin yanke bidiyo ba? To insha Allah in ka kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe, za ka ga yadda za ka ke yanke bidiyo a cikin wayarka ta amfani da application ɗin WhatsApp ba tare da ka nemi wata application ɗin ba. Da fari, kar ku manta ku yi subscribe a wannan channel ɗin, sannan kuma ku yi liking idan ya kasance dama kun yi subscribe. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu wuce kai tsaye kan yadda ake abin. Sai ku Sai ka shiga WhatsApp na wayarka. A da zaran ka buɗe WhatsApp na wayarka, sai ka nemi wani group da kake son ka tura bidiyon don ka yanke da shi. Amma kafin nan ka sani cewa sai ka kulle datan wayanka. Ka kulle datan wayanka gudun kar ka yi asarar datan ka. Idan ka kulle datan wayanka ya zamanto datan waya a rufe yake, sai ka nemi wani group wanda za ka tura bidiyo. Misali kamar wannan group ɗin mun shiga, sai mu taɓa wani ɗigo na ƙasan nan wanda ake tura bidiyo da shi. Shiga gallery. Sai mu je mu zaɓi wani bidiyo, misali kamar za mu tura wannan group ɗin kenan. Kamar wannan waƙa da kuke gani na wannan hoton. Bari in taɓa shi yanzu. To da zarar na taɓa wannan bidiyon, kun ga ya kama wannan bidiyon.
I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I
A yanzu wannan kamar ina so in yanke tsakiyar bidiyon nan, abu ne mai sauƙi, sai in ja abin gefen hagun nan in kawo shi tsakiya.
Me can't keep me safe. And I'm my eyes. Nobody
Yanzu na so in yanke nan wajen ne, to na zaɓi inda nake so. Da zarar na saita inda nake son bidiyon ya kasance.
My eyes. Nobody but me.
Abin da za ka yi nan shine sai ka yi stopping na wannan bidiyon. Kun ga akwai alamar send a ƙasa, shi za ka yi. Da zarar ka yi send, da yake datan wayanka a kashe yake, za ku ga nuna ma retry, kasancewan datan waya rufe yake. Amma kuma ya riga ya yanke wannan bidiyon. Kun ga postan ma yanda ya kasance. To in kana so ka samu wani bidiyon, za ka fara goge wannan ɗin da ka tura musu. Za ka riƙe shi, daga nan sai ka taɓa delete. Akwai ɗigo, kar ka manta ka cire wannan ɗigon. Zai iya kasancewa wayanka akwai ɗigon nan. Kana cirewa sai ka taɓa delete for me. Kana taɓa shi, shikenan wannan bidiyon ya riga ya yanke ya jima a cikin memory card ɗinka. Sai ka je file manager. Kana shiga file manager, ka shiga phone memory. Kana buɗe phone memory ka, sai ka je ka zuwa folder mai suna WhatsApp media. Daga nan sai ka je WhatsApp video. Sai ka taɓa send. To kun ga bidiyon da muka yanke ɗin gashi nan, shine a ƙasa can ƙarshe na ƙasa ƙasa ƙarshen nan. Bari mu gwada play na wannan bidiyon sai ku kalle shi. Kun ga shine nan bidiyon da yanzu haka nan na yanke shi a jikin wancan waƙan, kuma na yanko kusan minti 1 da wani abu a cikinsa. Amma bari mu sake gwada wani bidiyo daban ku sake gani. Mun minimize mu shiga WhatsApp ɗin. Bari mu gwada sake taɓa wannan ɗigon mu sake tura wani bidiyo ku gani. Idan ka zo tura mutum bidiyo, bari mu zaɓi wani waƙa mu sake gwada ku gani. Bari mu gwada da wannan waƙan. Bari mu gwada yankewa daga nan wajen. Mun jawo shi. A kun ga yanzu haka shi ma waƙan nan muna so mu yanke tsakiyan shi ne. To da zarar mun yi seta wannan inda muke so, sai mu taɓa wannan send ɗin kamar yadda muka yi a wancan bidiyo na ɗazu. Kana yin send zai kawo shi ma retry kamar na ɗazu wancan da kuka gani. Yana nuna retry, sai mu riƙe wannan bidiyon sai mu delete for me. Kuma kada ku manta akwai wani ɗigo ƙarami da za ku cire shi, kar ku bar wannan ɗigon. Kana taɓa delete for me sai ka koma cikin wannan folder WhatsApp na ɗazun da muka bari. Kun ga wannan bidiyon shi ma ya sake kawo shi. Sannan yanda muka yanka shi second 34, kun ga gashi nan bidiyon a yanke yake. Da haka za ka yanke bidiyo na cikin wayoyinka ta hanyar amfani da application ɗin WhatsApp. Sai dai kuma ka sani idan har kana amfani da WhatsApp GB ya fi daɗi kuma ya fi sauƙin yanke bidiyo ba tare da ka sha wahala ba. To na gode da wannan kawo ƙarshen wannan bidiyo na wannan karan, sai mun sake haɗuwa da ku a sabon bidiyo. Na gode.